Wato jama'a, shugaban Turkiya ya fito ya yi bayani a ƙasarsa, amma don Allah ku tsaya ku saurara, abin da ya faɗa gaskiya ne ko kuma ya faɗa san ransa ne? Sannan kuma Hausa sun ce wai dokin mai baki ya fi gudu. Shugaban Turkiya ya fito ya yi bayani a ƙasarsa inda ya ce tsawon karnuka da yawa, ya ce mu Turkawa muna tsaye da ƙafanmu, ba mu yadda da wani hukunci ko kuma da wani tsari da Turawa suka zo suka sa mana ba, mun riƙe addininmu. Asali saboda dakewarmu da tsayawarmu ya sa yau akwai ƙasashe da yawa wanda suka dogara da mu, kuma akwai ƙasashe da yawa wanda muka dafa musu. Duk yanda muka suka kawo mana kukanmu, muna ƙoƙarin kare su da fitine-fitine da kuma taimakon su a duk lokacin da suka buƙata. Shugaban Turkiya bai tsaya nan kaɗai ba, ya ce har ya ce in ma an neme mu, in ma ba a neme mu ba, ba mu da aiki in banda dafawa raunana. A bayanansa da 'yan ƙasa, shugaban Turkiya ya ƙara fitowa da cewa mu ne muka dafa, ya ce daga Gaza har zuwa Labana, ya ce daga Gaza, ya ce wayanda muka tsayawa, muka tsaya tsayin daka kuma muke dafa musu, sannan kuma muke kula da al'amuransu, ba mu yadda a zalunce su daidai da tsokane ba, muka ba da jikinmu da ranmu da rayuwarmu a kansu, shine daga Gaza, ya ce zuwa Labanan, ya ce daga Somaliya, ya ce zuwa Siriya, sannan kuma ya ce daga Tarkan, akwai ta ƙasa ne ban gane ta ba, zuwa ina kuma zuwa Sudan. Ya ce da wasu ƙasashe na Afirka ga baki ɗaya wanda muka tsaya musu, yau duk babu wani ta'addanci, wanda sun dogara da mu ne. Shugaban Turkiya bai tsaya a nan kaɗai ba, sannan ya ce muna da jajircewa da dakewa da kuma ƙere-ƙere wanda muka dogara da kanmu, yau har ta kai ta kawo makiya suna tsoron mu, suna tsoron su tunkare mu da faɗa saboda mun fi ƙarfin su. Jama'a, wannan maganganun abin da ya fito ya ga 'yan ƙasar kenan, da kuma jajircewa da ya ce 'yan ƙasarsa suna yi wajen sa ido da ƙasarsu da kuma kula da wasu ma, ya ce shi ya sa ƙarfinsu ya kai ƙarfi a yanzu haka, amma fa ni ban ga ƙarfin ba. Sannan kuma dan Allah, abin da ya faɗa gaskiya ne? Ya ce fa daga Gaza zuwa Labanan, kuma har yanzu magana nake muku fa Gaza kai mata hare-hare yake. Yana ɗaya daga cikin wanda ya yi banka-banka ya hana jamhuriyar musulunci ta shiga sasancin Gaza. Ya ce Gaza tashi ce, shi zai kawo zaman lafiya, shi zai gyara ta. Amma ko a jiya da daddare ƙasar mamaya ta kai hari Gaza kuma ta kashe mutane. Kai, a cikin daren nan ma ta kai hari Gaza, wanda in har da jamhuriyar musulunci aka yi ba za a barsa ba. Sannan kuma ya ce Labanan, duk da dai bai shiga Labanan din ba, har yanzu Labanan ana kai mata hari jifa jifa. Sannan ya je ɗauko Somaliya. Somaliya a yanzu haka a raba take, akwai Somaliland, akwai kuma su ainihin Somaliya, wanda yaƙi ne tsakaninsu, kuma ga ma 'yan tawayen da aka zo aka zuba a cikinsu. Idan ka zo Sudan kuma, har yanzu rikici ake bai ƙare ba tsakanin Junub Sudan da tsakanin kudanci yankin Darfur da kuma asalin Sudan, bai ƙare ba ta ko ta ina. Kai, duk inda ya riga ya faɗa ɗin nan, ya ce Afirka, Afirka ina ne? Na san ba zai wuce ya ce Nijar ba, dan su ne da Nijar ba, kuma ba zai wuce ya ce Najeriya ba, dan na san nan ne a gayyace shi, dan ban gan shi a Soma, ban gan shi a Burkina Faso ba, kuma ban gan shi a Mali ba. Sannan kuma bai wuce faɗi sauran ƙasashe, ya faɗi maganganu da dama inda ya ce suna nan suna taimakawa raunana, kuma ana nan ana samun zaman lafiya. Wallahi duk inda ya kawo ɗin nan, wallahi ba inda ake zaune lafiya. Duk inda ya kawo ɗin nan, wato wata siyasa ake bugawa a yanzu, bakin me aka ce wai dokin mai baki ya fi gudu, in ji Hausawa suka ce wai, in ji Fulatani ya ce wanda tusa wanda karɓa riga. A daidai lokacin da aka sako sa, dan shi da Turawa na duk ɗaya ne, ba shi da bambanci. In gaya muku gaskiya, in gaya muku gaskiya, duk wani muradai da kuke gani na Turai yake bi, tun daga shi nan duk abin da ya faɗa akasin hakan ne kawai, da ya riga ya faɗa son ransa ne. Babu abin da za a ce ya taɓa kawa yankinsa ko kuma ce al'ummarsa, musamman ma yanda aka dogara da shi, ake ganin ƙasa ce ta musulmai, ake ganin irin ƙoƙarin da in aka tayi misali a cikin ƙasashen musulmai yana ɗaya daga ciki, amma babu wani abin da za a duba shi a ce 100% ya kawo sauƙin shi, ko kuma in ma ya kawo sauƙin to da wata manufa ya kawo. To abin da dai fito na seta 'yan ƙasarsa kenan. Duk da dai da na shiga ƙasan comment na ga comment kala kala. Allah ya.